Jibrilu, sai ce ya Jibrilu, wane ne wannan? Sai ce wannan Israfilu kenan. Sai ce me yasa daga fuskarsa haka ba annashuwa ba sururi, kamar yana cikin damuwa da bakin ciki? Sai mala'ika Jibril ya ce ya Rasulallah, Allah ya halicci wuta, da ya halicci wuta sai ya sanya tsakaninta da wurin da za a yi tashi alkiyama, sai ya yi mata nisa, sai da ya yi mata nisar tafiyar shekara 500,000. Shekara 500,000 fa daga filin tashin alkiyama zuwa jahannama inda za a gidan wuta yake. Mala'ika Israfilu tun daga ranar da Allah ya halicci wuta, da ya bi hanyar ya ganta ya gitta, sai ya ji tsoron ranar da zai saba wa Allah ko ya yi wani abu da Allah zai ce ya shiga wutar. Sai ce tun daga ranar ya natsu, ya ji baya abin da yake sha'awa sai ranar da ya ji an ce an yi hisabi, an yi kiyama, an tashi, baya cikin wuta. Israfil sai ranar da ya ji an ce baya cikin yan wuta. Dan haka kaga fuskansa baya dariya, jira yake kawai Allah ya ce a hura kiyama a tashi. In an hura ya hisabi, wanda zai tura wuta ya tura, wanda zai shiga aljanna ya shiga. Ranar ya san dai baya cikin yan wuta. La ilaha illallah. Yan uwa, mala'ikan Allah kakka tsammanin in an tashi kiyamar shi kenan, to ai yanzu ba tsoronsa kenan a tashi kiyamar ba, ko shi fa zai hura ƙahon da za a tashi kiyamar, amma kuma sai ya fi mutum tsoron tashin kiyama. Mala'ika Israfilu sai ya fi tun da yake Allah bai taɓa sabo ba, amma saboda sanin yadda Allah yake. Kar ku manta da muke fassarar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ai mun faɗa muku shaitan cikin mala'iku yake, ulufu sinin, shekaru dubbanni yake bauta ma Allah. Sabani kaɗan aka samu Allah ya ce kai fita, na sa ka cikin la'anannu tsinannu, ba za ka taɓa ganin rahamata ba. Sabo ɗaya da kai da ni da ke guda nawa muka ba Allah? Da na kuskure, da na ganganci, da na an yi ɗin. Kun san akwai na an yi ɗin ko? La ilaha illallah. Allah gafarta mana cikin zunuban da muka yi cikin kuskure. Allah kaka kama mu da laifin da muka yi da gangan. Allah akwai laifin da muka yi muna kallon in mun je gurin ka ba za ka kalli laifin nan ba, Allah ka kalla ka yafe. Akwai laifin da muka yi mun san in muka je za ka kama mu, Allah in mun je kakka kama maka kalle muka ce ka yafe, ka yafe. Allah kakka kama mu da laifin mu. Malamai mu ji tsoron Allah. Allah ya ce ranar kiyaman nan, yawma yaqumul mala'ikatu war ruh saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Allah ya ce zalikal yawmul haqq. Ranar mala'iku ne da halittu da dabbobi da mutane za a tsaya gaba ɗaya a gaban Allah, babu wanda zai iya cewa uffan, uffan wanda zai iya cewa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba fa ana maganar wai ƙananan mala'iku ba ne, a'a, su Jibrilu ne da su Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu da duk wani mala'ika da ka sani yana gurin, yana gurin, amma me ba wanda zai iya cewa me wani abu, ba wanda zai iya cewa komai sai wanda Allah subhanahu wataala ya ba dama. Ko in ji Allah, yau mai kumar ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da fassara mana kamar za mu ce ya wannan rana take. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa nada al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlam nafsun shay'a. Ranan abin da zai faru kafin ya faru ya fi ban tsoro, sai yasa ya kira kanshi. Kun ga a can ai ya ce mana arrahimu ko arrahmanu, sai ya ce rahimu ƙarshe, sai na ce sai ya ce mana maliki yawmiddin au maliki yawmiddin ko, to yana son ya nuna mana mulkin ne. Sai kamar za mu ce to Allah ya mulkin yake rana, sai ya ce wana da almawazin, wana da almawazin alqist yawm al-qiyama fala tuzlam nafsun shay'a. Ranar za mu sanya sikeli ne saboda ni ne mai mulki ranar. Shi kuma tun dama mai mulki mai ke nuna mulkinsa shine adalci ko shine adalci. Sai ce to ranar za mu sanya sikeli fala tuzlam nafsun shay'a, ba ran rai ƙwaya ɗaya ba za a cuce ta ba, kowace abin da ta yi za a saka mata da shi. Wa man ya'mal misqala zarratin, wa man ya'mal misqala dharratin, la ilaha illallah. Wannan Abu Hanifa ya ji wata rana, Abu Hanifatin Nu'man, akwai wani ba ma guje. In ce ba ma guje ma'ana mutumin da baya sallah, ba musulmi ba ne. Abu Hanifa yana bin sa bashi. Da Abu Hanifa yana bin sa bashi, sai Abu Hanifa ya tafi domin ya je ya ansa bashin sa gunsa. An fahimta? Ko da hanyarsa na zuwa sai ya taka turoso, ya taka kamar mu ce kashi ko a ce kashin shanu ko kashin haka a takalminsa. Sai bai lura ba, sai da ya je kofan gidan mutumin, kofan gidan wannan ba magujan. Ko da ya tsaya sai ya ga ashe na taka kashi. Sai ya cire takalmin haka, kaga ai za ka kakkaɓe ko cire kashin. Ko da ya je kakkaɓewa, da ya kakkaɓe kashin a cikin takalminsa kawai sai wani ɓangare wani abu part of the kashin sai ya taɓa jikin bangon ginin wannan ba magujan wanda ya zo gunsa. An fahimta? Sai kashin ya taɓa. Sai Abu Hanifa ya jin zuciya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun san yanayin ginin mutanen da da me ake yin shi? Da laka ko ba irin namu ba ne na yanzu da siminti da fenti da sauransu, da laka suke. Da ya kalli kashin nan, ya kalli wannan najasan, sai ya ce in na bar najasan nan a jikin bangon wannan bawan Allah na cuce shi, na gazanta masa gida, Allah sai ya mana hisabi kiyama. Yanzu kuma in na je balle kashin, na je na ce zan kankare tsaftace wurin, zan kankare mishi gini. Ana fahimtar karatun kuwa? Ni yanzu na shiga uku, ya zan yi? In bar ta najasa ne na ɓata masa ginin shi, in kankare in zubar mashi da ƙasa, ni ba ni na gina masa bai, mi hisabi da shi ranar tashin kiyama. Yanzu ya zan yi? La hawla wala quwwata illa billah. Sai Abu Hanifatin Nu'man ya kwankwasa wannan bawan Allah gida, sai jariyarsa ta fito, ma'ana baiwarsa, kuyangarsa sai ta fito. Sai ce aina maulaki, ina uban gidanki, ki min sallama da shi. Sai ta shiga, sai ta yi masa iso, ta ce Abu Hanifa ne ya zo yana bakin ƙofa yana sallama da kai. Sai ba magujin sai ka san wanda ake bi bashi, in mai binka bashi ya zo, ai ka san me ya kawo shi ko? Kuma in baka da shi Allah ai kaga akwai tashi hankali, haka ne? Sai hankali wannan ba magujin ya dan tashi, ya ce inna lillahi, kai kai kai, yanzu mai bi na bashi ya zo kuma gashi ban da abin bayarwa, ya za a yi? Sai ya fito a firgice yana ganin ai Abu Hanifa ya zo karɓan bashin sa. Eh haka ne, ya zo karɓan bashin shi, amma ya yi abin da ya fi bashin shi a gunsa. La hawla wala quwwata illa billah. Yana zuwa zai fara magana sai ya ce kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah, eh maka magiya, kai haƙuri.
Wato a hanya ta zuwa na taka najasa, ko da na zo ina ƙoƙarin cire, sai garin gogewa kuma sai gashi ya taɓa bangon gidanka. Ni yanzu na je in goge, ina tsoron kada garin gogewa in je ya zama na ɗan zubar da ƙasar da ke cikin ginin, sai sa na ce da Allah bari nema izinin ka in goge, in kuma na zubar da ginin ba komai, in na zubar da wani ɗan ƙasa a ciki ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, ya muke da makwabtan mu? Makwabci ne ma ba zai tashi kafa kusa ba sai ya daidaici cewa bangon gidanka ne tukuna, ko za a zo a bubbuge ta. In kuma kashin ya shafo tun da sai ya ma zo a jikin bangon daidai ƙofar gidanka ma zai zo ya goggoga tukuna. Haka ne? Inda yaransa za su zo su ɗauko kwakwalatu ko wani abu, ka yi sabon fenti, zo su keta. In ka daki yaron, baban zai fito ya ce dan me ka dake shi, dan wannan fentin da kai. Haka ne? Eh, kai ka da kan mashi da dan wannan fentin ba zai kalli wai haƙƙin. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai wannan bamagujen ya ce, ka ce me? Sai ce, eh, ina neman ka min izini in goge, amma ina tsoron in na goge in kasan ta zuba za ka yafe ko kuma za ka cire a cikin bashin da nake bin ka. Watan kada ya gama yana neman alfarman ne kyauta. Sai ce a'a, in har kana son ka tsaftace gidana, ni kuma nake da datti, to ni ne ya kamata ka fara tsaftace zuciyata ba gidana ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi ai ni ne ya kamata fara tsaftata tukuna. Shi hali haka halin ko yake musulmi? To kaji masu tsoron yawmal hisab kenan. Yawma yaqumun nas wal mala'ikat, ranar mala'iku da annabawa da manzanni da dabbobi duk za a tsaya gaban Allah, za a hisabi. Ranar ba daga kafa. Waɗanda za a fara wa hisabi su ne wa? Su ne dabbobi. Wannan zai kawo ƙaran wannan, wannan ya kawo, Allah ya musu hukunci. An ce wannan ya rama. Malamai suka ce bayan an gama sai Allah ya ce da su kunu turaban, duka ku zama ƙasa. La ilaha illallah. Dabbobi gaba ɗaya sai su narke sai su zama ƙasa. A ranar duk wanda ke tsaye a gurin sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma in fada cikin sun zama ƙasa. Amma ba za ka iya zama ba. Ba fa da Allah ke cewa kafirai ne za su ce ya laita ni kuntu turaba, a yana nufin wanda ya taba kafirce ma Allah, ko da da cewa yayi kayi kaki. To mu kafirai a cikin guda nawa yake? Wato an aka ce kalmar kafirci a wannan matsayin, ko ya dan kankanin abu ne, Allah ya ce kayi abu kaki, ai ɓangare ne na kafirce mawa Allah subhanahu wataala. Guda nawa muka yi? Kullum ma cikin yi muke ko? To sai duk wanda ke tsaye a wurin da hantarsa zai karkada sai ce ya laita ni kuntu turaba, kai kai co, ina ma ni ma in zama cikin yan. Allah bayan ya gama hukuncin sai ya shiru. Sai an yi kimanin shekara 50,000 a tsaye a kirgan duniya. Allah bai ce da kowa komai ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa tazarrafat al-uyun, ido yayi gwala gwala, ido yayi zuru zuru, kowa yana tunanin ya za a yi da shi yau. Sai Allah ya kirayi wuta sai ya ce ya nar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amsawar da wuta za ta yi tsakaninta da filin kiyama shekara 500,000, amma aka ce duk wanda ke filin kiyama sai gwiwarsa ta kai ƙasa saboda firgita da razana da tsorata da wannan rana. Allah bai ce komai ba ko. Da ya yi shirin aka yi shekara 50,000 ana jira ya yi magana, to yana Ko ya ce a yi hisabin, wasu za su ce gwamma ma a yi hisabin, in wutan ne za mu je mu je mu huta da wannan tsayuwar. To daga lokacin da mutum ya fara ɗan raya wannan abin, sai Allah ya kira wutan. Shi ne da ta ansa, sai mutum ya ji shi a ƙasa, sai ya ce kawai yanzu an fasa, kawai a cigaba da tsayuwa, a cigaba da tsayuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Yan uwa, akwai tashin hankali, akwai tashin hankali. Wanda bai san kiyama bai shagala da duniya, yana ganin komai ya ci banza. An ce maka Allah ya saka, ce sai me Allah ya san mu haɗa lahira. Hasbunallah, hasbunallah. Ka ji tsoron wannan abu, wallahi mu ji tsoro, yan uwa, mu ji tsoron wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi hatta annabawa sai Adam ya ce ina ma Allah ya shafar da ni kamar ba a taɓa yi na ba, a mantar da ni ba a yi ni ba. Annabin Allah bana cewa ina ma Allah ya shafar da shi, shi kai kada ma a tsaya ana tuhumar sa me yayi, me ya aikata, menene bai yi ba. Annabin Allah ba. Halitta ta kagara, ta rasa jurewa, sai masu ƙarfin hali daga ciki sai su je su samu annabi Adam su ce ya Adam, kai ne babanmu, yanzu ka je gurin Allah ka nema mana a yi hisabin nan, amma a yi da sauƙi, a yi da sauƙi. Adam ya ce eh, yadda ya yi fushin nan in fuskance shi, a'a wallahi ba zan iya ba, ba na ba ne wannan. Ku je gurin Ibrahim. Ibrahim shi kan Allah ya kira shi badaɗansa ne. Ibrahim al-Khalil ba, ku je gunsa Annabi Ibrahim alayhi salam. A je wurin Annabi Ibrahim, ya Ibrahim ka taimake mu, kai badaɗin Allah ne, Allah ya ce kai masoyin shi ne, ka je gun shi mana ka nema mana ceto, kai mana sauƙi, ya mana hisabin nan cikin sauƙi. Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce yau yadda sarki ya fusata fuskance shi ce mar me wane mutum. Ku je wurin Musa, shi kan yana magana da shi, sun saba magana, ku je shi ya je ya masa magana. Halitta sai ta tafi gurin Annabi Musa, sai ce ya Musa, to yau gashi dai rana ta zo, mun gaji, mun gaji. Tun dama ai tun kafin a yi kiran farko kowa ya rabu da ɗan uwansa. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imrin yawma idhin sha'anin yughni. Ranar kowa ya rabu da nashi. Uwa tana ɗana, ciki na ka zauna wata tara ina ta ɗaukar ɗawainiyanka, ni ne wahalarka, nono na ka ɗauka mashaya kake ta sha haka girma, yanzu da Allah ka ɗauka min zunubi ko ƙwaya ɗaya ne, ka ɗan rage min nauyi mana. Sai ce ya umma an ki fala, wallahi ba zan iya ba. Shine kaji Allah ke cewa ranar kowa ya firul mar'u min ahi, dan uwa na gudun dan uwansa, wa ummihi wa abi, uwa da uba kowa na gudu. Kai dan uwa, mun je gurin Annabi Musa, kai ne kalimullah, kai ne kalamullah, kai kake zance da Allah, yanzu kuka neman mana ceto gurin Allah, ya za a yi ai mana hisabin nan cikin sauƙi? Ya ce yau a'a, Ubangijin halitta ya fusata, ba za na iya ba. Shi kuma ba a kallon shi a ce Allah ka yi haƙuri
Wane mutum?
da wani bakin. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A garzaya gurin Annabi Isa, ya ce amma ku je wurin Isa, ya shine ruhu, wa ruhun minhu, ko ruhin Allah ne, ku je gunsa. Aka je gurin Annabi Musa, ya ce wa yau ba zan iya ba. Kowane annabi aka taba sai ya faɗa laifinsa, amma shi Isa ba zai faɗi laifinsa ba, sai ce dai ba zan iya ba. Amma akwai wanda na sani, shi kuma shi ya san shi, shi yake so, shi ma shi yake so, ku je gunsa ku nema.
La ilaha illallah.
Sai a garzaya a je gurin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana zuwa gunshi ce ya nabi Allah, zarifatul uyun, idanu sun zubar da hawaye, sun yi kwala-kwala, sun zubar, ba za mu iya ba ya Rasulullah, a neman mana ceto, a nema mana ceto ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ai ni ne da ita, tun dama ranar ni ne da ita, ni ne da ita. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokaci ya yi ko? To a gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya je gaban zati, yana zuwa zai faɗi zai sujjada, sai Allah ya ce da shi irfa ra'saka, daga kanka, yau ba ranar bauta bane, kar ka tsaya ka ce za ka yi min bauta, yau ba ranar bauta bane, daga kanka ya Muhammadu. Sai Allah ya ce da shi sal tuɗa, roƙa a baka, faɗa abin da kake so a yi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu na cikin cetonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, ceto, ceto muke so a yi ma mutane hisabi sam sauki. To a ranar Allah zai nuna mana matsayin Annabi Muhammad. Sai ce je ka an baka, tafi. To a ranar za a fara hisabi, wanda ya aikin kirki ya gani, wanda ya aikin banza za a tafi da su wuta. A cikin wanda aka ware za a tai da su wuta, sai Allah subhanahu ya ƙara koma gurin Allah ya ce ya Ubangiji ceto fa nake so. Sai ce an baka. Ce to wanda aka tattara su ga zabaniyawa na sun tasa su za su kai su wuta. Sai maza Allah ya ce a tsaya, duk wanda ya imani da ni a ciro shi. Kai ne laifin kai ce wani ya cuta, wani ya cuta, an biya masa, an biya masa, an biya, aka ta ceto, ta ceto. Ceton ta yi ceto, mutane ba su kare ba, za a tura wasu. Annabi ya ce a tsaya, duk waɗanda na ceta nan su kuma dukan su ma ku shiga ciki ku dinga ceto naku, ku ceto naku. La ilaha illallah. Sai yasa ake ce da shi shafi'u, mai ceto. Da kansa yake cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, wallahi ceto rana ta shi kiyama gaskiya ne, wanda duk bai imani ba bai cikin ta. Waɗanda aka ceta su ma fa yanzu za su ceta, ƴan wuta ne yanzu za su fito da wasu wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Haka su ma za su fita su ta fitar da wasu, a fitar da su, a fitar da su, a fitar da su. Allah ya gama hisabi ya ce to a zai su wuta, ya ce ya Ubangiji ceto dai. Ce ceto kuma ya Muhammad, ya ce ceto ya Allah. Sai yasa za ka ji an ce wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, zai ta baka, zai ta baka, zai ta baka har sai ka ce ka yarda ya ishe ka ya Rasulullah. Annabi zai fito ya ƙara cewa wa'annan kuma da aka ceta su ma su koma, a ƙara komawa ciki, a ƙara ɗebo wasu. Haka za a yi ɗebo. A ƙarshe dai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, ceton nan ina son yanzu zan yi da shi da hannunka. Wato idan annabi Allah ya bar shi da shi da halitta za a ta yi, kuma shi rahamani jin kansa ra'ufur rahimin sallallahu alaihi wasallama, jin kansa mutanen da yake son ya ceta har yau zai ga sun yi kaɗan, saboda an ce 70,000 su ceto 70,000, 70,000 sun ce, sai ka kuma kare ba kai yau kawai mu a duniya muna biliyan 13,000 yawan da suke raye ba, to biliyan 13,000 kaddara bayan shekara 100 ai sun mutu. An fahimci magana na kuwa? To ranar kiyama mutane tiriliyan nawa za a yi taron? To kuma in aka ce mutum ne zai ta ce, sai ce ya Ubangiji da hannunka yanzu nake son yi cafka In yi ceto da hannun kudura, sai ya ce ya Muhammad salatu da an baka abin da kake nema, an baka. Sai ya ce ya Ubangiji, da kai nake son a yi ceton. Yanzu rangadin da Allah za a yi, sai kawai Allah ya yi tsago da tsagunsa kamar haka, sai ya ce haka idkhulul jannatu wala ubali, haka daga nan zuwa haka kawai ku je aljanna, ba ruwana da abin da kuka aikata, ko da kuka yi an yafe. La ilaha illallah. Kai maliki yawmiddin kenan. Dan uwa lokaci ba zai ba mu ba. To haka dai za a yi kai har a je kiyama, har a shiga wutan, annabi sai ya shiga cikin wutan ya yi ceto. Wannan shine irin annabin da Allah ya bamu. Ka zauna baka masa salati ba, me kake yi? Baka ma annabi salati ba, a ce a so shi, ka ce waye ce a so shi? Me ya maka? Har ranar da Allah zai ɗauki manzon Allah zai tafi gurin shi, mala'ika ya zo ɗaukar shi ce yau fa saƙonka ya gama, ka isar da saƙon Allah, yau za ka tafi gurin Allah, ka shirya tafiya? Sai ce a'a ya Jibrilu, ina son sani al'umma ta fa ya za a yi da su? Sai ce al'ummarka, to bari mu tambayi Allah. Sai ce Allah ka ga Jibrilu ka gaya masa al'ummarsa duk wanda ya yi laifin ya tuba na yafe masa. Ce ga abin da Allah ya ce. Ce a'a, to ai akwai wanda ba za su iya tuban ba ma sai sun zo dab da mutuwa su tuba. Ya ce Jibrilu ka gaya musu wanda ma ya zo dab da mutuwan ya tuba, in dai ya tuba na yafe masa, in ya zo ba zan kalli zunuban nashi ba. Dan uwa, kowa na ta kansa, amma annabi yana ummati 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 har ranar da zai koma kiyama. Kai ne kai mishi? Me kai ma annabi Muhammadu? Baka zauna ka masa salati ba, baka yi hidima a cikin lamarinsa ba, kai kuma in ka je kiyama kai tutiya cewa annabinka ne, kana tsammanin kasance cikin cetonsa? Ne rage maka mas bai buƙatar komai a gunka. Amma ai an ce yaba kyauta tukunci. Yan uwa, mu kankame a cikin lamarin Allah, mu kankame cikin lamarin manzon Allah. Idan da za ku fahimta tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim har zuwa wannan ayar da muke faɗa, ba abin da Allah ke faɗa sai manzon Allah. Mu gane girman Allah, mu gane girman Allah, mu gane yadda Allah ke son kuma manzon namu. Ba wanda ya kamata ya riƙe addinin nan da gaskiya irin mu. Mun dai jin da irin Abu Hanifa suka yi ko ba su ga annabi ba. Saboda haka kama kanmu, mu kiyaye haƙƙin Allah, mu kiyaye haƙƙin bayan Allah, sai mu samu Allah lafiya lau. Allah ya ƙara annabi salati, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ka ba mu soyayyarsa na gaskiya, Allah ya ƙara mana imani, Allah ka kiyaye mu daga zamewar kafa, Allah kada ka shiryar da mu daga baya mu bace, Allah an ka shiryar da mu, ka shiryar da mu har zuri'an mu, har ƴaƴayen mu, Allah ka yi mana haka ba don halin mu ba. Allah masu wannan gida da waɗanda suka ɗaukar nauyin wannan tafsirin, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka yi musu kyakkyawan sakamako, shugabannin mu Allah ka riko da hannunsu, Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Allah ka ba mu arziki da mai yawa mai amfani, ka kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Da farman shugaba alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya. Amin ya rabb. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sallallahu alaihi wasallam.